Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Manin Science School cikin sabon darasin Physics, ci gaban darussan Past Question and Answers, ma'ana PQ. A wannan darasi ɗin za mu karanto tambaya daga JAMB da take cewa all the heat generated in a 5 ohms resistor by 2A, that is 2 ampere ko kuma ce ampere, flowing for 30 seconds is used to evaporate 5 gram of a liquid at its boiling point. Which of the following is the correct value of the specific latent heat of the liquid? So kafin ga amsa tambaya, dole sai ka fahimta, kamar yadda ake faɗa wai kashin 50 na amsa tambaya shine ka gane me ake tambayar ka. To wannan abin da ake tambaya a nan shine ana neman specific latent heat of the liquid. Latent heat, kamar yadda aka sani, ɓoyayyen zafi ne wanda ba a ganewa, amma ya za mu samo shi a nan? Misali, yadda ake calculation nashi shine za mu nemi formula yanzu. So formula shine LM is equal to I square R T. Mene L yake nufi a nan? Shine latent heat ɗin. Wannan M kuma mass, wannan L shine current, wannan R shine resistor ko kuma ke resistance, sannan T kuma time da aka ci. To bari mu sa values na waɗannan ababe da ɗaya. L shine wanda muke nema, ba mu san menene ba, sai mu multiply by M. M kuma is the mass of the liquid. To sai mu ce 5, which is equal to 2A. We have I square R wani abu ne. Sai mu ce I square shine, that is 2 square, then multiply by R. R shine 5 shi ma, sai multiply by muna da 30 seconds a nan. So idan muka yi amfani da change subject of the formula, za mu zo mu samu muna da 5L ne is equal to 2 square shine 4 times 5 times 30. Idan muka yi haka, za mu ga za mu making L ya zama subject of the formula ta hanyar cewa wannan 4 times 5 times 30 nan sai mu divide by 5 kawai. In kana bibiyan darussanmu, ka san wannan zai cancelling wannan. Kawai sai ka zo ka rage da L is equal to 30 times 4, which is equal to 120. 120 what? Joules per gram. Me yasa aka ce per gram? Shine a tambayar mu nan, in muka lura, an tambaye mu a 5 gram ne, sannan an samu in muka duba ba a kilogram bane duka suka zo, sun zo ne a gram. To don haka sai mu amfani da gram ɗin. To yanzu a nan 120 joules per gram, kaga shine wannan ansa. Abin da zaka tuna a nan shine menene formula, sannan menene ake da buƙata. Sannan ka tuna heat gain is equal to heat lost, ma'ana ML shine latent heat, ma'ana wannan shine formula na calculating latent heat, ma'ana zafin da aka samar. Kaga kuma zai zo daidai da a zafin da wannan abu mai tafasan ya karɓa, zai zo daidai da zafin da ya samu daga wurin wannan lantarki ɗin, I square R T. Wannan dai shine formula. To fatan ka fahimta kuma ka gane. Idan kana da wata tambaya irin na JAMB, physics, chemistry ko biology, kakan iya yi mana shi a comment ƙarshen wannan darasi, ko kuma ka yi amfani da wannan number ka tura mana shi ta WhatsApp. Idan har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka fahimta ka gane, babu na muke buƙata daga gare ka da ya wuce kai mana liking, kai commenting, kai a sharing, sannan kai subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimaka zai ba wurin growing wannan channel na Mani Science School. Mun gode sosai, sai mu sake haɗuwa wasu darussa na gaba. Maybe you need special assistance through WhatsApp, just use the number. Thank you very much. Hope to see you in the next lesson.